'Yar karuwa, babi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko Mami da General bai ga laifinsu ba. Ko da a ce suna hayyacinsu ne, ai soyayya ce. Sai aka samu tangarɗa, ciki ya shiga. Amma kuma ba sa hayyacinsu. Ba su da wani laifi kwata-kwata. Sai dai a ce Allah kare na gaba kawai. Mama Hadiza ita ta jawo Mami jikinta. Ta dinga bata baki tana rarrashinta. Ita kuma Banafsha, General ne ya sa ‘yarsa a jikinsa. Yana shafa bayanta, alamar rarrashi. Yana faɗin ta yi haƙuri ta yi shiru. Bunait ganin abin da Banafsha ke yi, sai taɓa baki ya yi. Irin kayan amai zuciya ya ƙi tashin nan. Don shi bai ga wani abin da za a yi wa kuka a nan ba. Iya yi ke damunta da samun waje. Shi haushin shi ɗaya ma da aka ce General ne babanta. Ina laifin a ce shi Papi shi ne babanta? Amma wai General. Yanzu kenan za ta koma Lagos da zama? Lallai ya daina zuwa gidan General tunda abin haka zai zama. Mai martaba tunda ya yi shiru yana sauraron labari bai kuma cewa komai ba har komai ya ɗan lafa na koke-koken nasu. Sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Alhamdulillah ala kulli halin. Duk da abu bai yi daɗi ba, ba yanda aka so ya zo ba, to ya zama dole mu gode wa Allahn da ya ƙaddaro hakan. Sarki gwanin gagara misali, a daɗi da rashin daɗi, godiya a gare sa wajibi ne, domin komai ya same mu a wajensa hakan ne alkhairi. Kuma ko mu ma idan za mu cire son zuciyarmu mu duba, to mun san alkhairi ne. Duk rashin daɗinsa za mu ga zai yi silar faruwan wani abu mai daɗi da zai zama sanadin mantar da mu wannan rashin daɗin. Ramlatu da Sufyan da kuma ‘yarku Fadima, ina mai matuƙar baku haƙuri. Ƙaddara ce ta rayuwa, tana da sababbai da yawa. Ba ta inda Allah baya jarabtar bawansa. Kuma wannan abu izina ne ga masu ƙetare iyakar dokar Allah. Mutane idan abu ya dame su ba za su kai wa Allah kukansu ba, sai su wuce wajen wani halittan Allah, wai shi zai biya musu buƙata. Bayan shi ɗin ma Allah ke biya masa. Wataƙila ma idan aka bincika sun fi shi imani, kuma addu'ansu ya fi nasa saurin karɓuwa a wajen Allah. To zamani ne ya zo, sai dai a ce, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wannan abu a yau ba iya mata ba har mazan ma. A kan abu ƙalilan sai ka ga mutane na shirka wa Allah, wanda kuma duk mun sani shirka na daga cikin manyan kaba'ir, mafi girman laifin da ake yi wa Allah ya ƙi yafiya idan ba a tuba a kan lokaci ba, to shi ne shirka. A kan sana'a, a kan karatu, a kan neman aure, a kan biyan mutum haƙƙinsa, a kan abota, kai hatta a kan adashi. Wannan wasu na saɓa wa Allah, wai a kame musu bakin mutum. To mu dai ba abin da za mu ce sai Allah ya kyauta, ya kuma shirya mu, ya shirya mana zuri'anmu. Abu na gaba kuma da nake so ku sani, wanda zan yi maganan da ita Fadima ne da kuma ire-irenta, masu tunanin su 'ya'yan da ba da aure aka haife su ba ne. Sai ka ga yara wasu saboda wannan dalilin su ma sun faɗa harkan banza. Daga nan kuma sai ɓarna ya yawaita, su ma su samar da wasu. To ina so duk wata iri Fadima ko iyayen Fadima su sani, a zamanin yau babban abin da ta addabe mu kuma ta dami rayuwarmu, wacce take daga cikin alamomin ƙarshen duniya, ita ce zina da kuma yawaita 'ya'yan da ba da aure aka haife su ba. A nan kuma mutane sukan fassara hakan ne da ana nufin da iya zawarawa ko 'yan mata da ba su da aure suke zina ko suke haifan yara ba da aure ba. To ina so mu sani don mu kiyaye. Abu uku da ba a wasa da su In ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sakin aure, mayar da aure, wannan ba a wasa da su. To shi sakin aure a cikin kalamanmu ma, namiji na sakin matarsa ba tare da saninsa ba. Jahilai marasa ilimi ba su gane hakan. Masu ilimin kuma sun sani suna takewa. Namiji ne zai yi wani furucin da ya zama saki ga matarsa, sai ya zo ya tara da ita har a samu ciki ta haihu. Musamman idan a ce ɗaya ya rage aure ya ɓace. Kun ga kuwa ai wannan ɗa yana fake ne da aure, amma asalin zahiri shi ba ɗan halak ba ne. To wannan zamani da muke ciki, wannan matsalolin sun yawaita, kuma shi ne yawaitan shegu da ake faɗa. Don Allah jama'a al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kiyaye. Haifan 'ya'yan shegu a gidan aure a yau shi ya fi komai yawo da kuma sauƙi. Sannan kuma a hakan ma akwai matan da suke bin wasu mazaje a waje da aurensu, wacce ta yi cikin wani ta haifa da sunan 'yar mijinta da take aure ce. Wannan annoba ma ta yawaita, domin a wasu wuraren idan ka je sai ka samu matan aure ne sun fi yin zina da kuma haifan yara ba ta hanyar da ya kamata ba fiye da budurwaye ko zawarawa. Don Allah da manzansa, al'umman Annabi a kiyaye. Matsalolin suna da yawa ire-iren haka, har da wanda ban ambata ba. Mu dai al'umma mu ji tsoron Allah mu gyara. Domin manufar wannan labari kacokan kenan. Don irin wannan masifa da annoba da ake ciki na zina da kuma haihuwa ba ta hanyar da ya kamata ba. Sai kuma ga irin yaran da ake haifa ta wannan hanya. Abu guda da za su duba shi ne, kowane bawa yana tafiya ne akan hanya da ƙaddaran da Allah ya rubuta masa. Kada ki ce an haife ki kaza, ana ƙyamar ki, ke kaza ke kaza. A'a, rungumi ƙaddaranki, ki ji tsoron Allah. Domin idan ɗan shege ya ji tsoron Allah ya riƙe kansa, to wallahi wasunsu sun fi waɗanda aka haifa da aure komawa ga Allah. Dama tun can tun fil azal Allah ya rubuta ba da aure za a haife ka ba. Don haka sai ka yi haƙuri, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ga ka ji tsoron Allahnka. Domin kai ko ke samsam ba ku da laifi a kan hakan. Ba ku kuka yi kuka kawo kanku duniya ba. Yi aka yi aka kawo ku ta haka. Duk wani alhaki na kan iyayenku. Don Allah kuma ina mai jan hankalinku da nusar da ku hakan. Kada maganar wani, kyarar wani ko ƙyamar wani ya sa ku saɓa wa Allah kuma. A kowane hali ka samu kanka, sai ka gode wa Allah. Sai ka sha mamakin sakamakon da za ka samu na godiyan da ka yi da amsan ƙaddaranka hannu biyu. Al'umman Annabi, inda abin take kuma inda gizo ke saƙar. Mutane suke jefa kansu da 'yan uwansu cikin halaka. Don an haifi wani ba da aure ba, ina ruwanka, ina ruwanki? Kai ma baka wuce haka ba. Kaman yadda wannan bai wuce jarabawan Ubangiji ba, to kai ma baka fi ƙarfin hakan ba. Baka wuce hakan ba. Idan kun hantare su, kun ƙyamace su, ribar mai kuka samu kuma? Ƙarshe tare da naku zuri'an suke lalacewa. Sannan fa akwai abu guda tun asali, muddin kana jifan mutum da magana, ko da kuwa ya aikata ko kuma bai aikata ba, to ka sani kai ma ba za ka gushe ba, har sai Allah ya ɗaura maka wannan abin da kake jifan wani da shi. Hadisi ne guda mai inganci ya kawo hakan daga bakin da baya ƙarya. Idan ka ga mutum ba za ka iya faɗan alkhairi ba, to ka yi shiru, domin musamman akan zina ita bashi ce. Idan mutum ya aikata, to wallahi ƙaranci a faɗan malamai shine a samu mutum 10 a zuri'arsa da Allah zai kama su da bashin da waninsu ya ci. Kuma fa a hakan ko da ya tuba ne, to a ce mutum ɗaya haka, wannan mutane 10 ma kuma a ce kowanne mutum ɗaya ko ya tuba sai mutane 10 sun biya wannan bashin.
Me kuke tunani na irin masifar da za ta auku ga zuri'arku? Mu kiyaye bayin Allah. Sufyan da kuma Ramlatu, ba ku da alhaki tunda ba a hayyacinku kuka aikata ba. Amma fa ku sani sai kun tubar wa Allah. Sannan idan son samu ne, ku kai kanku a yi muku hukuncin haka, domin ku ƙara tsarkake kanku daga kamuwar Allah. Sannan Fadima, ina mai alfahari da ke, musamman yadda kika zama a rayuwa. Wannan ma babbar izina ce ga maƙullata sharrinku. Alhamdulillah, ina mai fatan za ki amshi ƙaddaranki, kuma kada ki damu da wasu mutanen can a gefe, domin da yawa mutane sai sun take laifinsu suke hango na wani. Tun da dama shi laifi tudu ne, tsani ne kuma. Don an fasa aurenki akan wannan dalilin, kada ki tashi hankalinki. Allah ne bai ƙaddara aurenku ba tun asali. Sannan ina da tabbacin za ki samu wanda ya fi shi. Misali ma, gani ɗan saurayi da ni, matashi mai ji da samartakarsa, ga ilimi ga kuɗi da mulki ga kyau, ko ban miki ba? Mai martaba ya ƙarashe zancen yana kallon Banafsha. Banafsha da ke jikin General, tuni dariya ya ƙwace mata bata sani ba. Mama Hadiza ma darawa ta yi. Alhaji da General da ɗan gidan General duk murmusawa suka yi. Hatta Mami da ke kan kuka sai da ta murmusa. Haka ma Sa'ad da Habiba. Mama Hadiza ta ce, amma kam tana da kai sarki guda, mai za ta yi da wani can jinjiri da shi? Murmushi Banafsha ta yi, a hankali ta ce, sai dai idan ni ce zan zama sarkin. Mai martaba murmushi ya yi cikin samun natsuwa na damuwan jikarsa da ya tafi ya ce, ai daman sarautar naki ne, baki ga duk iya rikici babu kowa ba sai ke sai mahaifiyarki. Gashi ni ma na ƙi mutuwa saboda kada a baiwa wasu har sai da kika iso. Takawanki lafiya sarauniyar sarkiya. Yar dariya Banafsha ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana ras da su. Masha Allah, mai kyau ko kuka take kyau take yi, balle kuma ta gama kukanta. Mai martaba ajiyan zuciya ya sauke tare da mayar da dubansa kan su Mama Suwaiba. Ya girgiza kai tare da yanzu wa gari ta waya, ai ko ba ce komai ba, to kukan kurciya jawabi ne. Duk da dai sai hankali ya ni ba abin da zan ce muku, cutarwa ne kun cuce ni, kun cuci zuri'ata, amma ba komai, Allah ya yafe mu duka. Tunda dai Allah ya taimaka ni ban zuri'a da ku ba, balle ku bar min baƙin tabo a zuri'ata. To alhamdulillahi, Allah ya kyauta, na yafe muku. Sai ku nemi yafiyar asalin wanda kuka yi wa laifi. Kamun su Umma Talatu su yi magana, tuni ma ta numfashin share hawayenta ta yi. Muryar tana rawa ce, ni ma na yafe muku duniya da lahira Umma. Mama da Ada, Allah ya yafe mu duka. Komai ya wuce, insha Allah Umma ta da ƙanina duk ba komai. Domin Annabi ya ce kasance mai yafiya. Idan ka yafe wa wani, kai ma sai Allah ya dubi ka akan wani laifin naka, ya maka rangwame ya yafe maka. Kuma ba wanda ya fi ƙarfin laifi a wajen Allah. Dan dai kawai shi gafurur rahim. Mami na rufe baki, Janar shi ma ya amsa ya ce, ni ma na yafe muku. Allah ya yafe muku. Banafsha murmushi ta yi ta ce, ni ma na yafe muku, kakannina kuma kishiyoyina. Ba ruwana da amaryan mai martaba, dan tsoro ta ji ta mutu tun da wuri ta gudu ta bar mini fili. Kun gani ce amaryanku yanzu ta huɗunku. Banafsha ta faɗa tana juya ido. Duk abin da take a kan idon Bunait. Murmushin gefen baki kawai ya yi, ya ce a ransa, wannan fitsararriyar ma a ce na ɗauka za ta ci gaba da shirmenta ne, ashe tana da ɗan hankali da tunani. Sai dai duk da haka akwai notirin da ya kwance a kanta. Dole ma ni zan ɗaure mata shi da kyau. Alhaji Muktar ma murmushi yayi ya ce, Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya yafe mu duka. Duk falon aka amsa da amin. Mai martaba ya yi nasiha sosai har aka ɗan taɓa hira. Amma banda Mama Suwaiba da ke sanƙare waje guda. General ne ya yi gyaran murya ya ce, ranka shi daɗe, ina da magana idan ba damuwa. Mai martaba yana murmushi ya ce, muna sauraron ka baban Fadima.
Murmushin jin daɗi General ya yi, domin sunan ya masa daɗi, kuma hakan na nuni da 'yarsa ba shegiya ba ce, tana da ubanta, domin yaran da ba a san takamaiman ubansu ba suke amsa wannan sunan. Cikin natsuwa General ya fara koro bayani. Da farko dai ina mai baku haƙuri da shawara da kuma hukuncin da na yanke ba tare da shawari da kowa ba, kuma ina addu'a da fatan hakan ya yi muku, domin zan yi farin ciki sosai, kuma ina neman afuwan yaran nawa da hukuncin da na yanke. Ina mai tunanin ina da cikakken iko da su, kuma ba zan yanke musu abin da zai cutar da su a rayuwarsu ba. Tun farkon fari da na ɗaura idanuwana a kan Fadima, na ji ina ƙaunarta fiye da yadda nake ƙaunar su Suhail. Ban san manufan hakan ba, don da farko na ɗauka saboda natsuwanta da hankalinta da kuma tarbiyyanta ne, musamman da ta kasance 'ya ga wacce na so a baya, kuma 'ya ga yayana. Ashe da ikon Allah ni ne mahaifinta. Abin da ya mini daɗi sosai, alhamdulillah. Tun farko na kwaɗaitu da nema wa yarona Bunait aurenta, amma kuma sai na yi shiru, duba da halin da ake ciki, musamman ita, na fasa aurenta da aka yi da kuma sarƙaƙiya da ake ciki. Amma tun da yanzu alhamdulillahi komai ya fito ya warware. To ina mai nema wa yarona Bunait aurenta. Sannan kuma na bai wa yarona Bunait auren yarinya ta Fadima. Na ba sa ita halak malak, kuma a yau nake so a ɗaura auren. Wannan shine burina na ƙarshe a yanzu, kuma burina da ya fi kowanne, wanda zai samar mini da natsuwa ko da na faɗi na mutu a yanzu ne. Idan ka cire Fadima da Bunait, to babu wanda bai washe baki ba a falon, wanda hakan ke nuni da lamarin duk ya ƙayatar da su. Sai ma ka rasa dai waye ya fi wani farin ciki, musamman tsakanin Mami, Alhaji Muktar mai martaba, Mama Hadiza da kuma shi uban gayyan General. Mai martaba yana washe baki ya ce, "Kai, masha Allah, alhamdulillah, abu ya yi kyau ba kaɗan ba, abu ya yi daɗi sosai. Wannan haɗi ba wanda ba zai yi alfahari da shi ba insha Allah. Ashe dai daman an taho ne tare da abokin takarana. Zuwa ya yi har gabana ya ɗauke mini amarya. Na ga samu na ga rashi, to sai ya biya kuɗin ƙiyayyanta." Alhaji Muktar ma murmushi ya yi, domin ji yake kamar ya saka ƙanin nasa a baya su dinga zagaye Sokoto. Wannan abu shine abu mafi daɗi da ƙaninsa ya masa a rayuwa. Ko riƙe Bunait da komai bai kai masa wannan daɗi ba. Ya jima yana burin aurawa Bunait wannan yarinya Fadima, tun bata yi wayo ba har ta girma. Sai kuma gashi cikin ikon Allah jininsu ce ita, kuma maganan aure har ya daidaitu. ACM Bunait dai ba za ka ce ga yanayin da yake ciki ba, domin shiru ya yi kamar wanda ruwa ya cinye shi. Ya rasa ma mai zai tuna ko mai zai ce. Bai isa ya musa wa General ba. Fafi zai iya saka sa yin abu ya kawo uzuri ko ya ce baya so, amma ba zai taɓa yi wa General wannan butulcin ba, musamman da ta kasance 'yar General ɗin ce. Da ma a ce lokacin ba a san hakan ba ne, to zai iya musawa. Shi sai yanzu ma ya ji kunyan kiran General da ya yi, ya ce ya fasa kai ta Abuja. Ai ko bai mata abu don halinta ba, zai mata don General. Ba abin da ba zai yi saboda farin cikin General ba, muddin bai saɓa wa addini ba. Yanda ya ɗau General kuma yake jin sa ko Fafi baya jin haka. Banafsha kuwa a nata ɓangaren ji take ta kwasa a guje kada a samo ta. Tana farin ciki za a lalata mata farin cikin. A rasa wa za a ce ta aura sai wannan mara mutuncin da kirkin. Mutumin da sam bai da imani, bai san imani ba, bai san inda ya ba. Ita ba za ta musa mahaifinta ba. Amma idan ya kuskura ya aure zai san ya auro wa kansa ƙaddaransa da damuwarsa. Sannan kuma ba ɓoye-ɓoye Za ta faɗa wa Mami gaskiya. Kada a cuci bawan Allah, ba ta son sa, ba ta ƙaunar sa. Ita da ta aure sa, ai ta gwammace ta auri ya Danish. In dai aurar da ita ake son yi, kawai a aura mata Danish. To masu sauraro, bari mu dakata.